Za mu tashi aya ta 10 daidai. Walaqad makkannakum fil ardi. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Ubangiji ce walaqad makkannakum fil ard, hakika mun tabbatar da ku a ban kasa, ma'ana mun ba ku iko na zama a ban kasa. Waja'alna lakum fiha ma'ayish, sannan muka sama muku sababban rayuwa a cikinta, muka gudanar muku da ƙoramu da tekuna daban-daban. Ruwa ɗaya ne daga cikin sinadarin rayuwa, sai Ubangiji ta'ala ya mayar da shi cewa shi yafi komai araha. Daga nan sai iska, sinadari ne na rayuwa, shi ma sai Ubangiji ta'ala ya maishe shi abin da yafi komai arha. Daga nan gurin sai wuta, ko sinadarin da za a samar da wuta, shi ma ɗaya ne daga cikin abin da yafi komai arha, don saboda ginshiƙin rayuwa ne. Waɗannan al'amura guda uku rayuwa ba ta gudana sai da su. Dole sai da ruwa, dole sai da iska, dole sai da wuta. Shi yasa idan ka kalli map ɗin duniya gaba ɗaya, idan da za ka tantance inda fako yake ƙasa da inda ruwa yake, za ka samu inda ruwa yake yafi yawa. To kuma a inda fako ɗin yake, Ubangiji ta Allah bai ƙyale shi haka ba, sai da ya ratsa koguna manya-manya a tsakankanin inda ƙasa ɗin take, inda fako yake, da gulabe manya-manya, wato inda za mu iya samun ruwa mai daɗi, domin ruwan teku ba ruwa ne na daɗi ba, yana mana wata hidimar ta daban. A ciki ake samun ma'adanai, a ciki kuma ake samun wani dangi na amfani daban, amma akwai buƙatar ruwa na gulbi, na kogi, wanda shi kuma ruwa ne na daɗi galibi, wanda da shi ake noman rani da sauransu. Ga kuma ruwa na rijiya wanda za a tono, ga na bohol wanda za a tono. Dukkan waɗannan gaba ɗaya su ne ake kira ma'ayi, ababai na rayuwa, sababba na rayuwa, wanda a kansu rayuwa take ginuwa, in babu su ba za a rayu ba. Waja'alna lakum fiha ma'ayi qalilan ma tashkurun, amma kaɗan ne daga cikin ku waɗanda suke godiya akan haka, bisa ga wannan baiwa, bisa ga wannan ni'ima da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yayi mana. Ubangiji ya ce walaqad khalaqnakum, hakika mun halicce ku ko mutane, summa sawwarnakum, sannan kuma dama mu ne muka suranta halittar ku lokacin da kuke ciki. Summa qulna lil mala'ikati isjudu li adam, sannan dama can mu ne muka ce da mala'iku ku yi sujada ga annabi Adam alaihi salam. Fasajadu, sai suka faɗi suka yi sujada. Illa iblis, sai iblis ne kadai, lam yakun min sajidin, bai kasance cikin masu sujada ba. Na faɗa mana tun darasin da ya wuce a baya cewa sun ma'anan gurin tufidu tartibal akhbar la tartibal ahda, wato jeranta labari kan labari, ba abu mai faruwa kan abu mai faruwa ba. Suranta mu a ciki shine aka fara yi kafin halitta. Sanya mala'iku su yi sujada ga annabi Adam shine aka fara yi kafin a suranta halittar mu a ciki. Wato kenan in an kalla ta mahangar me ya fara faruwa tsakankanin al'amuran nan guda uku, amsa a nan ita ce lallai Ubangiji ta'ala ya sanya mala'iku su yi sujada ga annabi Adam tun fari kafin a zo a suranta halittar mu a cikin cikin mahaifa. Lallai an suranta mu yadda ake son mu kasance a cikin mahaifa kafin a halicce mu a cikin mahaifar, sannan a ƙaddara iyayenmu mata su haife mu. Ta fuskar faruwa ga wanda ya fara faruwa, amma ta fuskar ba da labari sai Allah ya so ya fara ba mu labarin halitta, sannan ya ba mu labarin surantawa, sannan ya ba mu labarin mai sujadar mala'iku ga annabi Adam. Sai ce walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adam. Wato tunda kaga a nan summa tufidu tarahi, kaga a nan at-tarahi din la min haythu al-hadath wa innama min haythu al-khabar.
Ina fatan mun fahimta. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa. Sai suka yi sujada gaba ɗaya sai shi iblisa. Aba, wato lam yakun minas sajidin, bai kasance cikin masu sujada ba, shi iblis bai yi sujada ba. To a nan abin tambaya, shi iblis yana cikin mala'iku? Jinsin halitta ne shi na mala'iku? Malamai sun yi maganganu guda biyu. Magana wadda ta fi shahara suka ce iblis ba jinsin halittar mala'ika ba ne ba, domin mala'iku Ubangiji ta'ala ya halicce su daga haske, kamar yadda hadisi ya nuna cikin sahih Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa khuliqatil mala'ikatu min nur wa khuliqal jannu min nar wa khuliqa abukum adam mimma wusifa lakum. An halicci mala'iku daga haske, kaga sinadarin halittar su shine haske. An halicci aljan daga wuta, kaga sinadarin halittar aljanu wuta. Sannan an halitti babanku annabi Adam daga abin da aka siffanta muku. Me abin da aka siffanta mana? Ƙasa. An halicce shi daga ƙasa kamar yadda ayoyin Alkur'ani a wurare da dama suka ba da bayani. To kenan sinadarin halittar mala'iku haske, sinadarin halittar iblis wuta. Wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum. Kaga kenan sun sha bamban ta fuskar asalin halitta, da haka kenan shi daban su daban. Sannan iblis yana da zurriya, yana da zurriya, mala'iku ba su da zurriya. An gane ko? Ba su da zurriya. Da nassin Alkur'ani mai girma an tabbatar masa da zurriya cikin suratul Kahf, amma mala'iku ko ba su da zurriya, kaga babu haifayya a tsakankanin su da juna. Afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lizzalimina badala. Ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ard wala khalqa anfusihim wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda. Dogon kuri na yamma da kala, ko ba haka ba? Ma'ana kaga an tabbatar masa da zurriya shi, amma su ba su da zurriya. Kaga nan gurin ma sun sha bamban. Sannan kuma mala'iku ba sa sabo, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ubangiji ta'ala ce su ibadun mukramun, amma iblis kuma yana sabo kan gararren bawa ne. Gashi aba wastakbara wa kana minal kafirin, amma su kuma ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun. Kaga ta ko ina sun sha bamban. Ashe kenan lallai iblis daban su daban. To tunda haka ne, me yasa aka hada su da juna wajen labari? Aka ce fasajadu, sai suka sujada illa iblis, sai iblis. Sai aka ce idan mutum ya yi maƙwabtaka da waɗansu mutane, duk abin da ya shafe su na hukunce hukunce shi ma yana iya shafarsa. Idan aka ce ka zauna a gari, abin da ya shafi 'yan garin na doka kai ma zai shafe ka. Yanzu duk wanda ya shigo Najeriya sai ya rashin sa'a ya shigo da kafar hagu, aka sa wata dokar ta ɓaci, shi zai ce banda shi ba ɗan ƙasa ba ne shi? Dole shi ma dokar ta ɓacin nan ta shafe shi. Idan aka ce kar a fito daga 6 na safe a 6 na yamma zuwa 6 na safe, shi ma ba zai fito ba. Ba zai fito ba, kawai yana yawo a tambaye shi a ce daga ina, ya ce ai ni mutumin Nijar ne, da haka dokar bata shafe ni ba dan ni ba dan Najeriya ba ne, ko ni dan Kamar ne, ko dan Chad ne. Ina jin wannan sai ya sa ma ukubar da za a yi masa tafi yawa. To kaga Iblis tun da yana cikin mala'iku lokacin da aka yi musu umarnin yin sujada, kaga shi ma umarnin ya shafe shi. Da haka sai ya zama abin zargi yayin da bai yi ba. Ina jin wannan magana ta fito fili. Da haka dai magana cewa baya cikin mala'iku ita ce magana da tafi ƙarfi. Magana cewa shi jinsin halitta ne na mala'iku magana ce mai rauni ƙwarai da gaske. Fasajadu illa iblisa lam yakun min as-sajidin.